To jama'a, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International, sunana Umar Abdullahi. Mataimakin shugaban harkokin siyasa na dakarun juyin juya halin Iran ya bayyana cewa Iran ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba sai dai idan Amurka ta cika nauyin da ke kanta ƙarƙashin yarjejeniyar Islamabad. A wata hira da yi da ƙungiyar matasan 'yan jarida ta Iran, Javani ya ce dole ne yaƙin ya ƙare bisa tanadin yarjejeniyar Islamabad, yana mai ƙara da cewa buɗe mashigar Hormuz zai biyo bayan cika alƙawuran da Amurka da ke cikin yarjejeniya. Har wayo ya kuma ce mashigar Hormuz da tsarin da za ta tafiyar da ita ba za su sake komawa yadda suke kafin barkewar yaƙin ba. Haka kuma ya bayyana cewa tattaunawar da ake yi ka wannan lokaci game da wata hanyar ruwa tsakanin Iran da Oman za ta kasance na bayan ƙarshen yaƙin. Har yau ya jaddada cewa babu shakka yaƙin zai zo ga ƙarshe. Rahotanni na nuna cewa zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz ta ragu cikin kwanaki da suka gabata bayan hararen da aka kai wa tankokin ɗaukar mai a yankin. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da ake tattaunawar Amurka da Iran, musamman ma kan warware rikice-rikicen da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Bayanan da kamfanin Kelfa suka nuna cewa jiragen ruwa biyar ne kawai suka ratsa mashigar a ranar Asabar, yayin da babu wata jirgi guda da ta ratsa ranar Lahadi. Wannan ne ma ya bambanta yadda jiragen ruwa 31 suka ratsa mashigar Hormuz ƙarshen makon da ya gabata. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Za kuma yi sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya. Mamakon ruwan sama da aka yi a babban birnin tarayya Abuja ya haddasa ambaliyar ruwa a wasu sassan birnin tarayyar, lamarin da ya jefa mazauna yankunan cikin mawuyacin hali. Daga cikin wuraren da ambaliyar ruwan ta shafa akwai yankin Wuse 2, musamman ma titin Adetokunbo Ademola, inda ruwa ya mamaye hanyoyin da mahallansu. A wani faifan bidiyo da aka wallafa wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta sun nuna yadda motoci da dama suka nutse a cikin ruwan. Haka kuma an ga direbobi da fasinjoji sun makale a wasu hanyoyi yayin da ruwa ya mamaye bangarori na ababen hawa. Ambaliyar har wayo ta kuma shafi yankunan Gudu, Maitama da dai sauransu, wanda ya yi sanadiyar rufe shaguna game da kasuwanni. Lamarin har wayo ya tada hankulan jama'a, musamman ma kan matsalar magudanar ruwa a babban birnin tarayya Abuja. Har yanzu a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya shigar da karar hukumar yaki da cin hanci da rashawa, sabuwar karar ta naira biliyan 10 a gaban babban kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja. A cikin karar da ya aike ta bakin lauyansa wanda ya shiga a ranar 13 ga watan Agustan shekarar 2026, El Rufa'i ya bayyana hukumar ta hana matarsa da ma ɗansa ziyartarsa, lamarin da ya ce ya tauya masa hakki. Har wa yau ya kuma nema kotun ta ayyana cewa an karya masa hakokinsa na ɗan adam game da kundin tsarin mulkin Najeriya kamar yadda ya tanada. Haka kuma yana neman a biya sa diyar naira biliyan 10 ga abin da ya bayyana a matsayin take hakkinsa. To da wanda muka zo ga ƙarshen takaitattun labaran daga nan FVM Hausa International, Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa a kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.